Lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin da muka kawo muku labarai da rahotanni kan lamuran da kan wakana a wannan jiha da ma jihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da su ƙasashe na duniya. A cikin shirin na yau, za ku cewa ƙasar Japan ta samar da wata motar bas da ke ɗauke da masallacin tafi da gidanka a cikinta. Rundunar tsaro ta ƙasa ta cafke wasu matasa da suka ƙware wajen sata a gidajen buki. Wani ɗan majalisar tarayya a jihar Kebbi ya ba da tallafin kayan kiwon lafiya ga al'ummar garin Argungu da ke jihar ta Kebbi. Muna kuma ɗauke da abubuwan al'ajabi. Haka ma za ku ji wata hira da wakilanmu Bashar Mai Shanu da kuma Rabi Abubakar suka yi da mai ba gwamnati shawara akan hukumar ba da ruwan sha a karkara. Haka ma kowane sati za mu leƙa cikin muta magada annabawa domin jin nasihar wannan makon. Sunana Yahaya Buhari Bungudu. Barkamu da dawowa. A cikin yunkurinta samar da guraren ibada ga musulmin da ke ƙasar a lokacin kakar wasanni ta bana da za a yi a ƙasar ta Japan. Ƙasar ta Japan ta samar da wata mota ƙirar bus wacce ke ɗauke da masallacin tafi da gidanka a cikinta domin sallah ga musulmi a lokacin wasanni ɗin.
A wani ci gaba da aka samu ga musulmai da addinin musulunci a baya-bayan nan, ƙasar Japan ta kirkiro wani masallacin tafi da gidanka a wata mota wadda za a iya tukawa zuwa ko ina a kuma sarrafa ta zuwa masallaci yadda musulmai za su iya yin sallah a cikinta. Motar dai tana ɗauke da fitilu, shimfiɗu da gurin alwala, inda take iya ɗaukar masallata 50 a kowane lokacin sallah. Ƙasar ta Japan dai, wadda take ɗauke da al'ummar musulmi 100,000 zuwa 200,000, ta yi nazarin ƙera masallacin na tafi da gidanka a cikin motar a shirye-shiryenta na karɓar bakuncin gasar wasannin bazara da za a gudanar a shekara ta 2020, domin baiwa musulmai da suka kai ziyara ƙasar damar samun gurin ibada ba tare da wata wahala ba.
Masha Allahu, da kuma fatan wasu ƙasashen duniya da su yi koyi da ƙasar ta Japan domin ƙara bunƙasa sha'anin ibada a ƙasashen nasu. Da za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. Barkanmu da dawowa. Rundunar tsaro ta ƙasa ta cafke wasu matasa suka ƙware da yin sata a gidajen da ake gudanar da bukukuwa, kamar yadda shugaban hukumar a jihar Katsina ya yi faretin masu laifin. Ga yadda ya bayani a wajen faretin nasu.
Commandant Muhammad Sanusi Bello, ni DSC Muhammad Tukur Abdara, yau muna baje kolin waɗansu ɓata gari da Allah ya ba mu ikon kamawa wurin ƙoƙarin yin wasu laifuffuka waɗanda ko da yaushe wannan runduna tamu take yaƙi da shi. A kan ranar 30 ga wata na Satumba 2022, a wannan runduna tamu ta samu bayani akan cewa ga waɗansu nan an same su akan suna ƙoƙarin su yi sace-sace a inda ake yin bukukuwa a cikin Daular Kaji, a unguwar Daular Kaji nan Kwaɗo a cikin gundumar jihar Katsina. A bayan mun samu wannan bayanai, waɗannan ma'aikatanmu waɗanda already dama suna hanya suna cikin aikinsu suka yi wuf suka bazama suka shiga gari, kuma suka je suka tadda an samu wani yaro wanda aka yi identifying ɗin shi a matsayin Shamsu o Khalifa Musa, wanda wata mata ta kama shi yana ƙoƙarin ɗaukar mata waya a cikin wurin biki haka. Bayan an kama shi kuma bincike ya nuna aka tabbatar da sai bayanin cewa ai shi turo shi akai. Akwai waɗanda suka zanna suka ba shi sutura, suka ba shi kaya domin ya sanya ya kama da shi ma ɗan biki. Suka ba shi kaya domin shi ma ya shiga gari ya ga yadda ba za a lura da cewa in ka ga mutum a yamutse sai ka ɗauka kai me ya kawo ka nan, amma in ka gan shi ɗan tsaf-tsaf har da ɗan earpiece da ɗan sauransu dai domin kada dai a gane, so suka ba shi kaya ya shiga ya yi aikata wannan aikin ɓarna. Shi Khalifa ɗan shekara 10 ne, kun ga ɗan ƙaramin yaro. Sannan sai kuma waɗanda ya ce sun zo tare da su, bayan bincike ya yi kuma muka kama su, shine akwai Abdulmajid, gashi nan mai baƙaƙen kayan nan. Shi ɗan shekara 16 ne ya ce, duk da cewa ba mu riga mun bincika ba, mun tabbatar da shekarun shi. Ya ce shi shekarar shi 16 kuma ɗan Ƙofar Marusa ne a bayan makaranta primary school ta Ƙofar Marusa. Shi kuma shi ke ansa kayan da aka sato, waya ce, sutura ne, kuɗi ne, jaka ne, ko ma menene wanda dai aka san idan an je za a saida. Su shi ke ansa. In ya ansa shi kuma sun taho already, yadda inda za ku fahimci cewa sun yi organizing ɗin abinsu da kyau. Sun riga sun aje ɗan ƙurƙura wanda sun riga sun mai bayani cewa ga abin da za su yi. So shi yana shirye ya kalli titi. Suna tahowa za su tada mota. Ya ɗauka yadda ka san kana gani a India ko a American film. Su ma sun fara copying. So sai su yi haka suka ɗauko shi, shi kuma shi ne Nura Abdullahi, shi ɗan shekara 19 ne. Gashi babba amma shi ne kuma abokin tafiyarsu. So suka kama shi, suka zo da shi, suka dukan su dai ga su mun kama su. Dukkansu kuma babu wanda ya ƙaryata cewa ga abin da ya kawo su, kuma suna sane da cewa babu wanda kamar ɗan ƙurƙuran za a iya cewa ai ba ni ban sani ba. To lalle shi wannan ya tabbatar mana da cewa sanda aka ɗaukai an gaya mai sata za su, kuma za ku ji daga bakin shi. Sun gaya mai cewa za su je sata ne, kuma ga inda za a je sata. Shi ma wancan ya ce akwai wani Umar Walmakasa wanda shi ne mai ya janyo shi cikin wannan hulɗa, shi ma ya gaya masu cewa sata za a. Shi ma har ɗan ƙaramin yaron shi ma an sanar da shi cewa ga abin da za a je. Dukkansu a shirye suke kuma sun riga sun tsara yadda za su tafiyar da al'amuransu, sun san inda za su sai da kayansu in sun sata. Don haka a shirye suke, Duk su aikata wannan ayyukan laifi cikin ikon Allah. An ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya. To wannan karan kayan mai kaya ya kama, kuma ina tabbatar muku da cewa bayan bincike kuma akwai mutum biyu waɗanda muke ƙoƙarin su ma mu kama. In muka gama bincike muka kama su, insha Allahu za mu gurfanar da su a gaban alƙali, wanda shi ne ya kamata ya yanke masu duka hukuncin da ya dace.
Khalifa.
Khalifa wa?
Musa Shamsuddin.
To me ya faru da waɗannan suka zo suka ɗauko ka suka taho da kai? Me suka gaya ma za a je a yi?
Ni an taso mu makaranta, zan tafi gida zan ci abinci. Da aka taso mu zan je in ci abinci. He na ci abinci, na ci na ƙoshi, na kwanta, da na kwanta.
Ba sai ka bani labari ba, ina ya faru, me ya aka yi ka haɗe da waɗannan, ina suka ce maka za a je a yi?
Gidan biki suka ce.
Me za a yi a gidan biki?
Sata.
Satan me?
Waya.
Waya. Wannan kayan da kake sanye naka ne?
A ara masu.
Aka rama aka yi domin ka yi me?
Sata.
Domin kada a gane ka. Me ya faru kai kuma?
Yallaɓai. Wannan yaron.
Ba magana wancan yaron ba. Me ya faru? Mun kama ka.
Eh.
Ina muka kama ka?
Harkar sata.
Sata ka je yi?
Yallaɓai, ni ba ɓarawo ba ne.
Sata ka je yi?
Na dai bi su ne kawai cikin gurgura. Tsautsayi ya sa kawai na shiga cikin gurgura.
Tsautsayi ya sanya ka shiga cikin kurkura?
Eh.
In ɗauko bidiyon da na yi maka wanda ka nuna min cewa ka yi satai.
Yallaɓai.
Ɗauko.
Eh, wannan yaron shi wancan ke turawa. Ni ba ni ake ba ni.
Kai, Nura. Da wannan ya suka ɗauke ka, me suka ce ma za su je su yi?
Sata suka ce za su.
Wane ne ya gaya maka za su je su yi sata? Ga sunan shi.
Abdulmajid.
To. To kun ji. Ba komi. Kai kuma ya aka yi, me kake tuƙawa?
Ni ina cikin aiki na ne. Kawai da Allah ya sa dai rabon da haka za ta faru suka tsaida ni. Suka tsaida ni zan kai su gidan biki. To mun je can sabon titi za su shiga gidan bikin. Na jira su kafin na jira su fito.
Sun gaya maka cewa ga abin da za su yi?
Gaskiya sun gaya ma.
To me ya sanya kuma baka yi rahoton ɗinsu wurin 'yan sanda ba ko civil defense?
Eh wallahi wannan dai ne hankali na bai zo gurin ba gaskiya.
Kaga kenan abokin ɓarawo ya ne ya sunan shi ma?
Ɓarawo ne amma Allah bai ni ban taɓa yi ba, kawai Allah ne ya jarabta haka.
Yanzu kuma bari mu leƙa jihar Kebbi, inda wani ɗan majalisar tarayya da ke jihar ta Kebbi ya raba kayayyakin kiwon lafiya musamman na wankin baki ga al'ummar da ke garin Argungu domin ba ta tasa gudunmuwa ga jama'ar da suka zaɓe shi. Da Kebbin ga wakilinmu Kabir T. Muhammad ɗauke da ƙarin bayani.
Inda wannan likita na haƙora Dr. Muhammadu Isa ya ƙara bayani da cewa wannan ɗan majalisar ya yi ƙoƙari ya samo mashin, wanda wannan mashin yana ɗaya daga cikin manya-manyan mashin na kula da wanke haƙora da kuma tsaftace bakin ɗan adam, inda ya ƙara da cewa za su kula su ci gaba da ƙoƙarin da aka yi na samo ma mutane wannan kayan aikin lahiya kyauta, inda suka fara da diba mutane, wanke bakinsu da kuma bayar da makilin da kuma magunguka don rage ciwon baki, inda wasu ma mutane suka hada da wanda aka cire ma haƙora. Inda Farfesa Mahmud Muhammad Argungu, wanda shine shugaban wannan gehe na kiwon lahiya na makarantar, ya ƙara bayani da cewa suna ma Allah subhanahu wata'ala godiya game da wannan ƙoƙarin da wannan ɗan majalisa ya yi, da kuma ganin insha Allahu za su yi ƙoƙari su kula da wannan kayan aikin da ya hidda maƙudan kuɗi ya siyo a kai.
Yanzu kuma bari mu riƙa ta samu ta abin al'ajabi wacce ta yi nuni da irin yadda talakawa ke ta hura wuta musamman ga 'yan siyasa da suka zaɓa na riƙe masu abubuwan da ya kamata su yi masu, wanda kuma hakan illa ne, domin idan ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa to tabbas za ka samu sauƙin tafiyar da rayuwarka. Amma idan aka samu saɓanin hakan to lallai za ka ga baka zama kurun, sai dai ka yi nan ka yi nan ko kuma ka dinga ɓoye-ɓoye kamar da yadda wannan. To Allah ya kyauta, da kuma fatar 'yan siyasa za su ba da haƙƙi ga wanda ke haƙƙi da haƙƙin a kansu don samun wa kansu zaman lafiya. Kun ga yadda wannan hoton bidiyon ya yi ya nuna inda wannan yaron ke ta gudu da jaka ta abinci wacce ya kamata ya ba kajin wannan abincin da ke ciki, amma kuma ƙin yin hakan ya sa su suka tabe sa yana ta gudu yana kuka, wanda alama ce ta ba zai taɓa samun zaman lafiya ba Sai ya ba da wannan abincin ga su masu abincin, wato kajin kenan. Da fatan an ji. Yanzu kuma bari mu dawo a nan garin Gusau, inda tawagar wakilanmu Bashar Mai Shanu da Rabi Abubakar Gusau suka samu leƙawa hukumar ba da ruwan sha ga karkara da ke nan Gusau, inda mai bakon shawara a hukumar, Hamma Muhammad Bago, ya bayanin irin nasarorin da suka samu a hukumar tasa.
Na farko dai wajibi ne mu yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda raya mu, ba mu koshin lafiya ko ba mu iko da dama ne wannan haɗuwa a yau, bisa ga an ta sa lokaci Allah bai ba da iko ba sai a yau. Turawa suna cewa "God time is the best." Wannan lokaci da Allah ba mu shi ne fi zama daidai. A ita dai wannan ma'aikata, wannan hukuma nake jagoranci, wanda nake wakiltar mai girma gwamna gare ta, shi da hukuma ce mai ba da ruwan sha a karkara. Idan aka ce karkara, ya shafi local government 14. 14, abin da samun kaɗa har da Gusau, akwai inda duk borehole yake duk ƙarƙashin mu yake. Da sola duk inda take ƙarƙashin mu take. Duk wani abu ta hanyar ba da ruwa, in dai ba ruwa na famfo wanda borehole wanda water board ke bawa ba, to duk hanyar da ake kula ake ba al'umma ruwan sha, to ƙarƙashin wannan ofis ɗin yake. Misali, a matsayinka yanzu na ɗan jarida, ka je wani ƙauye na 'yan uwa su koka ma, kana da hali ka kai musu borehole, in kai ya hita hannunka na community ne, ƙarƙashin wannan ofis yake. Mu da adda haƙƙin kulawa da shi, da dan lallace mu za mu maintain ɗin shi, mu za mu gyara shi. Za ka ga 'yan majalisun tarayya, sanatoci, 'yan majalisun jiha, kwamishinoni, special advisor, duk wanda Allah ba dama ko irin wanda kai constituency project suka yi shi a mazaɓunsu, to in sun yi na community ne ya koma ƙarƙashin mu, mu hadda haƙƙin kulawa da maintaining ɗin shi. Dama kowace irin al'umma suna da shugabanci da jagoranci. Muna ansa ƙorafi na ɗaya, shugaban ƙaramar hukuma na iya kawo mana ƙorafi, kansila na mazaɓa na iya kawo mana, kwamishina da ya shahi wakilci wannan wuri na iya kawo mana, hakimi na iya kawo mana, uban ƙasa na iya kawo mana, kwamishina ko special advisor ko director general, duk waɗanga uwayen ƙasa, emir, hakimai, duk suna iya kawo mana report. An buɗe abin ne domin misali akwai inda wani ƙauye yake karkara ce, ƙarshen ta ba su da kwamishina, ba su da special advisor, ba su da DG, ka gane, amma suna da hakimi ko mai anguwa. To ko su suna kawo report duk muna ansa. Gaskiya ba ni iya cewa ga adadin borehole ko sola da muka gyara, amma dai zan ɗan tsakalo kaɗan da nika iya tunawa yanzu in faɗa maka, tun daga wancan zone ɗin har nan central zone har wancan zone ɗin. Na sani misali a Bukkuyum, bari in faro can don gaskiya ban tai Gumi ba, zuwa nan ba a tai Gumi ba, kaga ba zan fara da Gumi ba, amma dai mun yi alkawali da ni da ES ɗina da sauran daraktoci, in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, ƙarshen wanga wata abin da muka samu muka sai kaya za mu je Bukkuyum domin Gumi, domin kantoma ya zo na ya muna complain, kuma in Allah ya yarda za mu je Gumi wannan wata da alfarman manzan Allah. A lokacin da ina nan ofis ɗin, na san akwai complaint da ya zo daga Bukkuyum, wanda shi DA ɗina ma ɗan Bukkuyum ne. An je cikin garin Bukkuyum an musu gyaran sola. Akwai wani sabon scheme da akwai na sola wanda mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi, wanda za a ga ƙaton tanki yana da borehole 16. 16 gare, don tankin sai borehole da yawa ke cika shi. Kuma shi wannan borehole ɗin yana da wani submersible ne babba na sola babba wanda ya kai kusan 900,000 duk guda. To ko cire yana da ƙwara 16, kuma duk inda an kai shi across 14 local government haka yake. To an je an yi gyaran shi, kuma an yi gyaran hand pumps da wani ƙauye da ake ce ma Farnana a Bukkuyum local government. Zuwa nan an yi wannan tafiya kamar sau biyu.
Yanzu kuma bari mu leƙa taskar mu ta magada annabawa, inda a wannan makon mun samu jin ta bakin Malam Sheikh Ibrahim Daurawa, wanda ya bayani kamar haka.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa na alkhairi. Da dukkan mun yi aiki da wannan hadisi, ba za a samu hassada ba, Ba za a samu ƙeta ba, ba za a samu mugunta ba, ba za a samu sharri ba, ba za a samu daru da rigima da tashin hankali ba. Ɗayan ku ba shi da imani sai ya so ma ɗan uwansa.
To kuma wannan bayanin na Sheikh Daurawa muka ƙarshen shirin na wannan makon, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu. To kamar da dukkan murda a cikin shirin, musamman na wakilinmu da ke jihar Kebbi, Kabir T. Muhammad, da kuma jami'in da ya takalihin sa hotunan da kuma tace su kamar da kuka gani, Ibrahim Abdulmalik, da kuma da shi mai wannan gidan, Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bangudu ke cewa sai makon idan Allah ya kai mu, sai an jima.